Me wannan yake faɗa wannan bidiyo. Ga bidiyon nan, amma ni dan yi play nashi a audio saboda in fassara bidiyon minti 3 ne, daidai ba ƙari ba ragi. Dan fassara shi daga farko har ƙarshe ku ji meye wannan baturen yake faɗa. Saboda haka wanda ya shirya ya shirya, wanda kuma yake ganin tafiyan ya mishi tsayi, ai mota ce za ka iya sauka a ci gaba da tafiya. Amma ran da za ka zo ka ce ba wanda ya gaya maka, ba ka sani ba, wannan Allah ne kaɗai zai zama alƙali a tsakaninmu da kai. To ga abin da yake cewa.
Move now, you're going to miss the greatest wealth transfer of your lifetime. And I'm not here to
If you don't move now, if you don't make a move now, you're gonna make a greatest mistake. Ma'ana abin da yake nufi kenan. Matuƙar ba ka yi motsa yanzu ka hau wata turba wanda nan gaba za ka amfana ba, to za ka yi kuskure mafi girma a rayuwanka.
sugarcoat it. This is not hype. This is a coded warning for
This is not hype. Wannan ba wai zuzuta abu, ba wai kambama abu ba ne. This is a coded warning. Wato wata wasiƙa ce a cikin sirri. In aka ce an encoding abu, an yi encrypting nashi kenan. To sai ka samu a yi decrypting nashi za ka iya samun saƙon ɗan. Kun gane? Ya ce this is a coded warning. Wannan wata saƙo ce nake baka a dunƙule. Mu kuma alhamdulillah a cikin yaren da muke fahimta, Allah ya sare mana mukan iya fassara muku ku fahimci me ake nufi. Dunƙulallen saƙo ne, gashi mun baje ka fahimta.
anyone who's still stuck in the illusion, hoping that things are going to come back to normal. Normal is dead. Look, folks, the Matrix is rebooting, and it's about to leave you behind if you don't pay close attention.
Cewa yake yi, ana rebuilding sabon yanayin tattalin arziki. Idan kana tunanin komai zai dawo daidai, to normal is dead. Duk abin da aka ce normal, wato a dawo a zauna inda ake siyan man fetur ka dawo, kai karan kanka ka san ƙarya kake, ka yaudari kanka. To shine yake cin kana tunanin wannan yanayin ne da wancan ya riga da ya mutu, an wuce shi, wannan sabon tsarin tattalin arziki ake shimfiɗawa. Kuma Allah ya baka dama da kai ake wannan shimfiɗan.
Let me break this down. There's three things that you need to be watching right now, or you're going to get financially obliterated. Number one, Jerome Powell is stalling out rate cuts.
Cewa yake abubuwa uku don lissafa maka daki-daki don ka fahimta, in ba haka ba fa da ka sauka a motar ɗin da tafi a barka.
China's already dropped theirs. The European Union followed. Why? For control. But that control
Jerome Powell ta fitar da nata tsari, Chinese ta biyo, European Union ita ma ta fitar da nata tsari. Sai kai ka tambaya, wannan ƙasar ka da take tamkar amalanke da aka sake da goruran ruwa ba mai tuƙa ta a gangara, ma'ana ba ta shimfiɗa maka komai ba, kai me ka shimfiɗa ma kanka? Tambayan kenan da ni nake yi.
is slipping. The pressure from the global markets is about to force Powell's hand. And when that pivot hits, when the Fed drop rates, liquidity
Har idan kuma wannan abun da suke yi kai zai tilasta mahukunta na duniya masu ƙarfi, that's global powerhouse, don su yanke rate. Me kuka ga Trump yake yi?
is going to flood the system like a broken dam. You won't have any time
Matuƙar kuma wannan yanyanke kuɗaɗe da ake yi aka ci gaba da yin shi, Hakan zai ba da dama a yi flooding kasuwan ɗan da liquidity. Wata kasuwa kenan? Sai ka tambi kanka.
To react. Everything you wish you bought, crypto, gold, real estate, equity, and businesses will already be pumping. Trump has already said, buy stocks now.
Duk wani abin da ka sani, gold, asset, crypto, duk da su tashi. Shi yasa masu wayo tun a yanzu suna siyan gidaje, suna siyan filaye, suna siyan crypto wanda suka san da ta yi abin a zo a gani. Trump ya riga da ya faɗa, ku je ku siya ƙaddarori, ku je ku siya stock.
I'm telling you folks, you have to be in a position before the headlines hit. The
I'm telling you folks, ina gaya muku abokanai, ya kamata ka san a ina kake kafin nan fa a sace kuran ɗan. Kafin ku ga headline, kasuwa ya fara hawa, kafin lokacin fa ka san ina kai kake.
M2 money supply is quietly increasing globally, but especially in the United States. This means that the dollar is about to get weaker on purpose. They're prepping to turn the printers back on.
Kuɗi na yawo a duniya, musamman a nan United States, da gangan ake ƙoƙarin karya dala. Kuna jin karatun da aka yi ta muku shekara da shekaru a baya ko?
And when that liquidity flows, guess what? Assets are going to rise, the dollar drops, wealth is going to shift, the sheep won't
Har idan wannan yanayin ya zo ya samu, aka shigar da liquidity maɗuɗai cikin kasuwan ɗan, to crypto da ta tashi, asset da ta tashi, gold da ta tashi fiye da yadda suka tashi a tarihin duniya da aka sani. Musamman a nan American, dala da ta ci gaba da tafiya ne, za ta yi ta yin ƙasa.
understand it. They'll keep saving cash while inflation eats them alive. But the wolves, they're buying
The sheep that do not a nan ma kiran wasu balin mutane tunkiyoyi, dabbobi yayi wanda ba su san me yake faruwa ba, sai su je suna ijiye kuɗin takarda. Dala ma yake magana fa, wanda ma take da sauran daraja, ba ma yayinka ba ma na ƙasanka. Ba ma yayinka ba, wanda yau in ka ijiye 200,000, to insha Allahu wani shekara sai dai ka zo ka samu 160,000 ko 70, darajanta ya sauka. Ba wai kuɗin bai, darajan kuɗin ne. Abin da za ka siya na 200 a yanzu, nan da shekara ɗaya ko biyu sai dai ka siya 300,000, 350,000, darajanta ya sauka. Abin da ake nufi kenan. Amma masu wayo su a lokacin wannan kuɗin, bari in je siya filin 200,000 ijiye, kafin lokacin ta zama 500,000.
up every unvalued asset right now, quietly, because they know that whoever owns assets when the money floods owns the future. This will never happen
Wa'annan sun san cewa matuƙar kuna riƙe da asset, ƙaddarori, shi ne misalin fili da na muku, to you own the future. Ka siya yanzu a 200,000, nan gaba sai ka siya 500,000, miliyan 1 a wannan sabon kuɗin ɗan.
again. We're in a very critical time in history. Number three, new tariff
We are in a very critical time in history. Muna nan a wata lokaci tsamari mai tsantsi, mai tsantseni a tarihin duniya, abin da ya shafi arziki da tattalin arziki da juya akalarsu.
deals were just made between the U.S. and the UK, and there's many, many more to come. The U.S., when we do something, everybody else
An samu wasu yarjejeniyoyi abin da ya shafi tattalin arziki tsakanin UK da US. Mu kuma America muna da ɗabi'a, tunda mu ne shugabanni, muna yin abu sauran ƙasashe za su biyo bayanmu. Za su biyo bayanmu saboda mun musu signal, kuma ku je ku yi.
does it. Now that we've made a deal with the UK, every other country is going to want in. This is not just politics, it's a signal. The dominoes are falling. More trade deals are coming. Confidence in the U.S. market is about to skyrocket again. Trump's
Kamfanoni A kasuwan American an zo lokacin da za ta sake skyrocketing, ma'ana tashin gwauron zabi. Hauhawa, ku ga kuɗi kawai ya yalwata hannun mutane, amma fa ga su waye? Da ku ji a ƙarshe.
Talking about a golden age. And when interest rates
Kun sha jin Donald Trump yana magana akan golden age, wato wannan ƙarni namu ta zinari ce. Kun sha jin wannan magana bakin Trump.
lower with increased money supply and renewed global trade,
Har idan interest rate ya sauka, to haka yana canja akalar tattalin arziki na duniya, shine zancen da muka yi a baya.
we're staring down the barrel of the biggest American economic boom in decades.
A yanzu muna wata ƙadami wanda a tarihin duniya American ba ta taɓa ganin abin da ya shafi sauyin akalan tattalin arziki kamar wannan ba.
But not for everyone. For those who are positioned early,
Amma kuma fa ku sani, ba na kowa da kowa ba, na su waye? Waɗanda suka ɗauki mataki, suka yi positioning kansu da wuri. Za mu gaya muku, ko in ce za mu sake maimaita muku ya ne positioning kai ɗan, tunda an sha faɗa.
it's game over. I'm talking generational wealth is incoming for those who are waiting and buying the dip.
I'm talking for generational wealth. I'm talking of generational wealth. Dukiyan fa ba wai dukiyan da za ka zauna ka ci kawai yanzu ya ƙare. Dukiyan zuriyan zuriyan ka ne a gada saboda yawansu da faɗinsu. Amma ga su waye? Waɗanda suka ɗauki mataki tun yanzu, tun yanzu ake ɗaukan mataki. Ba waɗanda suka yi biris da abun ba.
They'll be buying at the top or they'll be begging for the bottom
Su wa'annan za su jira su siya ƙasan kasuwa, they will be buying the dip. Nan gaba kuma za su siyar da shi on the top. To wannan shine a fassarar wannan bidiyon a gurguje.